Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Colonel Ubaidillah, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Rumaisa, mai kaftin ya miki da zaki saka masa da ƙazafin zina? Haba Rumaisa, haba Rumaisa. Wallahi ko rantsuwa dubu zan yi idan na ƙaryata ki ba zan yi kafara ba. Saboda na san halin kaftin, ke ma kuma kin san halinsa. Rumaisa, idan ma ƙarya kike akan cewa kina da ciki alhalin babu, to sai na miki la'anannen duka ta yadda sai cikin ya shiga jikinki. Idan kuma akwai ta na wani ɗan iskan ne a cikin barracks ɗin nan kike so ki liƙa wa kaftin, to sai na miki kafurin duka ta yadda sai kin haifi cikin nan baki shirya ba. Nan zai ta rufe Rumaisa da ƙazamin duka don ranta ya mugun ɓaci. Tana cikin jibgarta kenan sai ga Hanan 'yar gidan General of the Army da Dorati da Raihana su ma sun biyo bayan Rumaisa su lakaɗa mata duka ne. Amma me? Nan suka ci karo da Zee da ke jibgar Rumaisa kamar za ta kashe ta. Dan Zee mugun ƙarfi gare ta, don har ta mazan barracks wasu shakkar Zee suke saboda ba ƙaramin abu ne a wajenta. Duk ɗan iskan da ya takale ta, ta nukurkushe shi ba, ta ƙara gaba abinta. Hanan ganin Zee tana shirin kai Rumaisa lahira nan suka shiga kokawar ƙwatar Rumaisa daga hannun Zee. Da ƙyar da suɗin goshi suka ƙwace ta, amma kafin nan sai da su ma suka ci duka. Gefe Zee ta koma tana huci, yatsar hannunta manuniya ta nuna Rumaisa da shi gami da cewa, "Wallahi, wallahi, wallahi Rumaisa, kin ji na miki rantsuwa uku ko? Idan har baki je kin warware ƙullin da kika yi wa kaftin ba, sai na miki lahani, sai na miki illa, sai dai duk abin da zai faru ya faru." Tana gama faɗi ta yi gaba kamar za ta tashi sama. Cirko-cirko su Hanan suka tsaya suna kallon juna. Ga Rumaisa kwance a ƙasa tana sauke numfashi da ƙyar. Durati ce ta kalli Rumaisa cikin Hausarta da bata iya sosai ba ta ce, "Shame. Kin ji kunya Rumaisa. Kin ce kina son Captain Ubaidillah, for what reason za ki masa sharri? Sanin kowa ne a barracks ɗin nan Captain Ubaidillah baya kula mata. In fact har mazan ma baya shiga hidimarsu, amma za ki masa wannan sharrin? Wallahi kin ci sa'a. Amma kin ga zugan mun nan dama mun zo ne mu lallasa ki, sai kuma muka samu mai yi da gaske. Ta murmushe ki, don haka ki kiyayi gaba." Da sauri Kebi da Zaidu suka bi General suna magiya, amma ya dakatar da su. Dan shi ma ya shiga cikin zulumi, haka suka juya ba don sun so ba. Wajen Mejo suka je, Zaidu ya ce, "Sir, a duba lamarin Ubaidillah na muskilanci da rashin magana da kula mutane. Ta ya wani mu'amala zai shiga tsakaninsu da Rumaisa har ya mata ciki? Sir, idan mafaɗin magana wawa ne, ai majiyinta mai hankali ne. Please sir, a duba lamarin." Zaidu ya ƙarasa maganar kamar zai yi kuka saboda tashin hankali. Mejo ya ce, "Ok, Captain Zaidu, ku je zan yi magana da General of the Army, idan ya so a tara meeting sai a san abin yi." Zaidu ya ce, "Thank you sir, Allah ya ƙara girma. But please kar a bar Captain Ubaidillah ya kwana a guard room." Ya ƙarasa magana cikin roƙo da ƙasa da murya gami da kwantar da kai. Mejo ya ce, "Ku je, zan san yadda za a yi." Sara masa suke sannan suka sa kai suka fice daga ofis ɗin Mejo. Suna barin ofis ɗin Mejo hanyar guard room suka nufa kai tsaye. Suna tafiya suna tattauna lamarin. Kebi ya ce, "Amma dai gaskiya wallahi Rumaisa ta cika babbar makira. Ban taɓa tsammanin za ta yi wa Ubaidillah wannan ɗanyen aikin ba." Kebi kenan. Wasu matan kam ai sai a hankali. Kai a tsammanin ka Ubaidillah zai ƙyale ta ne? Tab! Ubaidillah ba zai bar ta ba sai ya koya mata hankali. Shi ya sa ɗazun da yake ƙoƙarin cafko ta ban yi tunanin katse masa hanzari ba. So na yi mata shegen duka, amma sai wannan tsautsayin ya gifta. Ko ba komai na ji daɗi da Ubaidillah ya fasa wa ubanta baki. Har ya wa haƙorinsa biyu sanadin zubewa ƙasa a cikin jama'a. Kuma ka san Sergeant First Class Kasimu, mahaifin Rumaisa, ba ƙaunar Ubaidillah yake ba. Kebi ya ce, "Yes I know, ai na ji daɗi da Ubaidillah ya cafki Commander Victor don ka san ba ƙaunarsa yake ba shi ma. Ni na rasa me Ubaidillah ya tare musu. Ai na lura waɗanda ba sa son Ubaidillah a barrack ɗin nan suna da yawa. Ga shi da mahassada kuma shi ba ɗan siyasa ba.
Da sunan shi soja. Kai, gaskiya abin yana damuna. Kebi ya ce, Zaidu kenan, sai ka ce ba ka san halin rayuwar barracks ba. Duk nan ne fa matattarar hassada, ƙyashi, nuna fifiko. Bare ma idan mutum ya fi ka muƙami, ga sharri ga gaba. Zaidu ya ce, in dai sharri ne kam na shaida tun daga abokina a ƙulle. Ya faɗa maganarsa na shiga wajen Ubaidillah da ke tsaye ƙiƙam sai ka ce bishiyar itace. Sallama suka masa amma da ƙyar ya iya amsa sallamar a cikin zuciyarsa. Rungumarsa Zaidu ya yi yana buga bayan shi, Ubaidillah ya fusge jikinsa don ransa ya yi ƙololuwa wajen ɓaci. Don ko a mafarki bai taɓa tunanin zai shiga halin da ya shiga a halin yanzu ba. Wai yau Ubaidillah shi ne a guard room? Ba ma zaman guard room ɗin ba ne ya harzuƙa shi ba. Ƙazafin zinar da Rumaisa ta ɗora masa shi ne yake sake ingiza zuciyarsa ta sake dulmiyawa cikin tashin hankalin da bai misaltuwa. Don shi ya tsani zina a rayuwarsa. Hawaye ne maƙale a cikin idonsa amma fir ya ƙi yarda su zubo ƙasa. Runtse idanunsa ya yi, mutanen da suke filin barracks yake tunawa a gabansu Rumaisa ta ci mutuncinsa. Mama zaune a bakin gado ta ga yau Ubaidillah bai kira ta ba kamar yadda ya saba kullum. Dan yakan kira mahaifiyarsa kusan sau 10 a rana, hakan ma idan yana busy ne. Dan shi baya haɗa mama da kowa. Dan ita ce haske kuma farin cikin rayuwarsa. Sosai gaban mama yake faɗuwa wanda ta rasa dalilin hakan, ga kuma wayar a hannunta tana so ta kira shi amma kuma ta kasa saboda faɗuwa da gaban ƙirjinta ke yi. Sai jujjuya wayar take a hannunta tana kallon wayar, zuwa can anjima ta yi jihadi ta danna wa layin Ubaidillah ɗin kira. A lokacin su Zaidu suna tsaye suna kan ba wa Ubaidillah baki amma ko gezau bai yi ba. Kiran mama ne ya shigo wayar, yana hannun Zaidu, yana dubawa ya ga mama ne. Ubaidillah kuwa daga ringtone ya fahimci mahaifiyarsa ce, don ya sa mata ringing daban ne, waƙar Larabawa wanda ake cewa Hayati ya mama. Gaban Zaidu ne ya faɗi ganin mama tana kiran Ubaidillah don bai san me zai ce wa mama ba. Ga shi ita ba lafiya gare ta ba. Yanzun ciwonta zai tashi idan ta san halin da Ubaidillah yake ciki. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Zaidu da Kebi, wannan ya kalli wannan. Har sai da mama ta yi wa Ubaidillah three missed call. A na huɗu ne Zaidu ya yi ƙarfin halin ɗagawa, kafin nan kuma hankalin mama ya tashi ganin Ubaidillah bai kira ta ba. Ita tana ta kiran shi bai ɗaga ba, ta shiga zulumin me ya samu ɗanta. Zaidu na ɗagawa mama ta sauke ajiyar zuciya wanda har sai da Ubaidillah ya ji. Don Zaidu ya saka wayar a hands-free ne. Ubaidillah jin yadda mahaifiyarsa ta sauke ajiyar zuciya, ya san hankalinta a tashe yake, don haka ya wabce wayarsa daga hannun Zaidu. Ya sa a kunne, cikin sanyin murya mama ta ce, "Assalamu alaikum. Ubaidillah, fatan dai kana lafiya ko? Lafiyarka ƙalau?" Hawayen da Ubaidillah yake maƙale su nan take suka zubo da ya ji muryar mama. "Ubaidillah, wai me ya same ka ne kam? Ka faɗa min mana. Yanzu Ubaidi, idan baka faɗa min damuwarka ba, kana da wanda za ka faɗa mata sama da ni ne?" Duk wannan magana cikin damuwa mama ta yi su, kasancewar ta san halin ɗanta. Kusan 10 minutes suna tsaye a haka banda ajiyar zuciyar da yake saukewa. Karɓar wayar Zaidu ya sa a kunnensa. Ya yi sallama, mama ta amsa suka gaisa. Nan mama ta shiga tambayar Zaidu me ya faru da Ubaidillah. Cikin in'ina da inda-inda Zaidu ya ce, Dama mama ba wani abu ba ne, matsala aka samu shi ya sa, amma ba komai, ki taya mu da addu'a. Komai zai zo mana da sauƙi. Addu'ata kullum kuna tare da ita Zaidu. Sannan don Allah ka dinga tausasar abokinka, ka san dai halinsa. Insha Allahu mama, kar ki damu, a gaida Nela da Hafiza. Mama ta amsa da za su ji, daga haka suka yi sallama. Hannu Ubaidillah ya miƙa wa Zaidu alamun ya ba shi wayarsa, ba musu Zaidu ya miƙa masa wayar ya karɓa. Kebi ya ce, "Zaidu, mu je mu san abin yi don gaskiya bai kamata Ubaidu ya kwana a nan wajen ba. Shi ba mai laifi ba." Zaidu ya jinjina kai alamun i haka ne. Juyawa suka yi za su fita, Kebi ya waigo ya ce, Ubaidillah, kawo wayarka mu tafi da shi, ka san ba a zama da waya a guard room. Sai yanzu Ubaidillah ya buɗe baki da ƙyar ya magana cikin kakkausar muryarsa wadda yake a dashe cikin tsawa. "Duk uban da ya isa ya zo ya karɓe min wayata daga hannuna.
Ai da gudu Kebi ya fice yana sauke ajiyar zuciya, shi ma Zaidu fita ya yi yana dariya, ganin yadda Kebi ya arce da gudu. Waje ya same shi yana tsaye, dariya sosai Zaidu ke yi har yana riƙe ciki. Cikin dariya ya ce, "Haba soja, kana matsayin first lieutenant amma shi ne don kaftin ya maka muzurai shi ne ka fece da gudu sai ka ce walƙiya. Hmm. Zaidu, Ubaidillah ba kamar sauran mutane ba ne, ko hawainiya ba za ta gwada wa Ubaidillah canza kala ba." Nan ma Zaidu ya sake fashewa da dariya ya ce, "Mu je ko? Ina yanzu za mu je to?" "I to, ni ma dai yanzu ban san inda muka nufa ba, amma ina ji kawai mu je Abacha Barracks wajen Major Usman mu yi magana da shi. Ko ya ka ce?" Kebi ya ce, "Iya kam ma ya yi. Ka kawo shawara, mu je ɗin kawai." Wajen da motarsu yake suka nufa za su shiga, daga bayan suka ji kira. Juyowa suka yi a tare, Raihana, Hanan da Dorati ne. Tsayawa Zaidu da Kebi suka yi har suka iso. Hanan 'yar gidan shugaban sojoji ita ce ta fara magana. "Kaftin Zaidu, yanzu ya za a yi da case ɗin Kaftin Ubaidillah? Na je na samu daddy na amma ya ƙi ya saurare ni at all. Now, I don't know what can do to protect Ubaidillah." Ta ƙarasa maganar tana hawaye don soyayyar Ubaidillah ya mata mugun kamu. Zaidu ya ce, "Don't worry Hanan, everything will be better, okay?" Ta jinjina kai, Raihana ta ce, "Yanzu Zee ta gama dukan Rumaisa har ba ta iya motsi da kyau." Kebi ne ya kwashe da dariya ya ce, "Kai don Allah fa, da gaske?" Dorati ta ce, "Seriously, Rumaisa ta daku a hannun Zee. You know Zee, she is very strong woman." Cikin dariya Kebi ya ce, "Yes, I know she is very strong. Wow, gaskiya Zee ba ta taɓa burge ni irin na yau ba. Ya zama dole na yi mata kyauta." Dorati ta ce, "Gaskiya kam ta cancanci kyauta daga wajen Captain and First Lieutenant." Murmushi Zaidu da Kebi suka yi kana suka buɗe mota. Kebi na cewa, "Bari mu je Abacha Barracks. Za mu yi magana da Major Usman ne." Da okay suka amsa, sannan su ma suka ci gaba da neman solution ta yadda Captain Ubaidillah zai fita a guard room. Ta ɓangaren Rumaisa kuwa hankalinta ya tashi da maganganun da Zee ta faɗa mata, kuma ta san halin Zee za ta iya sarai. Kuma ko a muƙami mahaifin Zee ya fi mahaifin Rumaisa muƙami, don shi matsayin second lieutenant ne. Ga shi ita kuma Zee CBI ce. CBI ce ita, wato jami'ar bincike. Shi ya sa Rumaisa ta sha jinin jikinta, ga shi ta ci mugun duka, don ba ƙaramin horo Zee ta samu ba daga wajen marigayi Kwamanda Shafi'u. Uncle ɗinta ne kuma Kwamanda Shafi'u ya ba wa jami'an sojoji ingantacciyar horo ta yadda za su zama na ƙwarai su kare kansu da ƙasarsu. Don sai mutum ya san matakin kare kansa kafin ya kare wani. A wajen wani yaƙi aka kashe sa lokacin da suka je yaƙin Maiduguri. Aka yi masa kisan wulaƙanci, tun daga lokacin ba a sake samun wani jarumin kwamanda ba kamar shi. Kuma ba a sake samun cikakken mai tsayuwa da ƙafarsa da zuciyarsa ya yi yaƙi ba har sai da Ubaidillah ya zo shi barracks ɗin. Da wannan tunanin Rumaisa ta rarrafa da ƙyar ta tashi tana jan ƙafafunta da gangar jikinta wanda suke mata tsami. Wajen babanta ta wuce ta same shi a ofis ɗinsa ta sa masa kuka. Ita ba so take a ƙulle Ubaidillah ba, ita so take a saka shi ya aure ta, idan kuma ya ƙi a san abin da za a yi masa, amma a buɗe shi daga guard room. Baban Rumaisa duk da ya ga jikin 'yar tasa duk a fashe amma bai damu ya tambaye ta ba, don ya san ba za ta faɗa masa ba. Ya ce, "To, shaleleta, je ki abinki, bari na je na samu General." Ya faɗa yana mai ficewa daga ofis ɗin ya bar ta tsaye a wajen. Ta ɓangaren su Zaidu kuwa sun sami Major Usman sun yi masa bayanin abin da ya faru dalla-dalla kuma sosai ya fahimta. Ya ce, "Gaskiya ban ji daɗin abin da General ya aikata ba. Duk da Captain shi ma ya yi ba daidai ba, but ba komai, ku tashi mu je can ɗin." Fitowa suka yi, yana gaba suka bin shi a baya. Kafin su je kuma an sake kirawo Ubaidillah a secret meeting room wanda manya ne kawai a wajen kamar su General of the Army, General, Major General, sai Brigadier da Colonel da Lieutenant. Ga uban Rumaisa a gefe da ita Rumaisan, ga kuma Ubaidillah zaune a gefe.
Da su Zaidu suka iso, bayan Major Usman ya kira General of the Army, yake gaya masa akan cewa gashi nan ya zo ganinsa ne akan case ɗin Ubaidillah. General of the Army yake cewa Major ai ga su nan yanzu suka shiga secret meeting room, su same su a can. Suna zuwa sojoji suka sara musu gami da buɗe musu ƙofa suka shige. Sara musu Major da su Zaidu suka yi kafin suka samu wajen zama suka zauna. General Ayuba shi ne wanda ya fara gyaran murya alamar zai yi magana. Ubaidillah, I'm not happy with your action, don ta kanka zan fara. Da hankalinka ta ya ka bari har hakan ta faru tsakaninka da Rumaisa? Ni na san ba a kanka aka fara wannan abun ba, but I'm very surprised ta yadda naka ya baza barrack ɗin nan. Yau aka fara yi wa yara fyaɗe ne ko kuma yau ne mace ta fara yin ciki a barracks iye? This is not the first time da hakan take faruwa, wasu ma ba su kai Captain Ubaidillah stars ba. Amma ba a saka su a guard room ba, duk da ba a bar su haka ba, an hukunta su. Gaskiya sir, ban ji daɗi da kuma faruwar hakan ba. Nan Major Usman shi ma ya karɓi maganar daga wajen General Ayuba. I, tabbas maganar ka haka ne, Sir Ayuba. Bai kamata a yi wa Captain haka ba domin shi mutum ne mai matuƙar amfani a wajenmu. Brigadier Rashid ya ce duk waɗannan maganganun ma ba su taso ba. Ya kamata mu ji ta bakin Ubaidillah, shin da gaske ne shi ya mata ciki ko ba shi ya mata ba? Na biyu, idan ma shi ya mata cikin, fyaɗe ya mata ko kuma a son ranta ya kusance ta? Ya kamata a dinga ba wa kowa haƙƙinsa. Ɗazu da abin nan ya faru ba na nan ne, da duk ba ta kai ga hakan ba. Lieutenant Aliyu ya ce, Captain Ubaidillah, akwai wata alaƙa ko mu'amala tsakanin masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.